أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan lokaci da muke ci gaba da magana kan tattalin arziki, me nauyin da ya hau kan hukuma game da tattalin arziki? Akwai nauyi da yawa da aka ɗora mutane game da tattalin arziki wanda yake yawanci za a ji muna magana kan shi. Akwai kuma nauyi da ya hau kan daula wanda kuma muke son mu ɗan taɓa bayani kansa a takaici a wannan bayani. To da farko nauyi, akwai manya-manyan nauyi guda biyu da suka hau kan gwamnati, kan hukuma game da tattalin arziki. Na farko, marhalar farko shine marhalar yalwata mutane ta hanyar samun musu da aiki. Idan ya zamanta mutum ba zai iya yin aiki ba ko an samu musu aiki, to shikenan sai kuma marhalar jin kai, wato tausayi da kyautatawa ta shigo. Idan ya zamanto ko kuma bai samu aikin ba ne, shi ma sai zamanto hanyar jin kai da taimakon al'umma ita ce babba a nan, ta yadda zai zamanto yana samun gudunmawa daga hannun hukuma. Akwai manya-manyan asasi guda biyu da musulunci ya sanya domin samun tallafi na al'umma na tattalin arziki. Tallafi ko kuma tallafi na farko shine tallafi na al'umma, wanda musulunci ya ɗora shi akan al'umma da kan hukuma a lokaci guda, cewa dole ta kiyaye tallafi na al'umma. Wato tallafi na al'umma shine samun yanayi da al'umma ba za ta bar 'ya'yan al'ummar su tozarta ba, ta yadda nauyin al'umma ɗin zai zama hannu a hannun al'umma. Misali, za mu ga mutumin da yake tambayi Imam Sadiq alaihi salam game da abin da yake zai bashi da bukatun da zai biya na mutane, cewa gashi yana ba da zakka kuma zakka ba ta wadatar ba. Shin zai kosar da mutane daga yunwa da suke ciki saboda tsarin da ake ciki da shi na wannan zamani, wato na wannan lokaci? Akwai fari, akwai talauci da yawa ga mutane da sauransu. Imam amince Allah tabbata gare shi mishi da cewa musulmi dan uwan musulmi ne, baya zaluntarsa, baya tozarta shi, baya hana shi. Kuma wajibi ne kan musulmi su yi ƙoƙari su kuma yi saduwa da taimakekeniya da juna da taimakon masu buƙata. To duk wannan ana ganin muhimmi ne sosai a cikin wannan tafiya. So da haka abin da yake cikin wato gudunmawa baki ɗaya ta al'umma shine ɗaukan nauyi na al'umma domin isar da su zuwa ga rashin buƙata. Dole musulunci a matsayinta na wacce take a mintacciya mai kula da tabbatar cewa an biyar da komai yadda ya kasance, mai iya yi ko kan yin amr bil ma'ruf nahy anil munkar, tana da wannan nauyi a matsayin amana na ganin cewa kowane mutum ya kiyaye haƙƙin da yake kansa, zakka ne, humusi ne da sauran haƙoƙi na Ubangiji subhanahu wata'ala, domin ya zanto ta yi amfani da shi wajen biyan buƙatun wanda yake ba su da shi. Abu na biyu shine haƙƙi ne na al'umma su tabbatar da cewa hakan ya kasance, yawwa, su tabbatar da an samu yalwa, su tabbatar haƙƙi ne na daula ta tabbatar da cewa an samu wannan, haƙƙi ne na hukuma tabbatar da cewa an samu wannan yanayi mai kyau. Idan aka samu wannan yanayi mai kyau, to fa alhamdu shine yanayin musulunci da yake buƙatar rayuwar al'umma ta kasance a bisa kansa yake tabbata. Idan mun duba za mu ga a musulunci yana cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa ni shine halitta mana komai da duk abin da ke cikin ƙasa baki ɗaya.
Duk baki ɗaya. Kuma duk abin da ke cikin musulunci yana ganin duk arzikin da yake ƙarƙashin ƙasa, da wanda yake tudu, da wanda yake sarari, wanda yake samaniya, da wanda ke ruwa, dukkanin su haƙƙi ne na mutane su same shi su yalwata da shi. Shi sa imami yake cewa ni ne mai gadon wanda ba shi da gado, wato daula kenan. Imami jagoran imamanci, imami wato shugaban daula, imami daga cikin halifofin manzon Allah daga alayensa yana cewa ni ne mai gadon wanda ba shi da mai gado, kuma ni ne wanda yake wato mai ɗaukan nauyin wanda yake ba shi da mai ɗaukan nauyinsa, ni ne mai lamuni wanda ba shi da mai lamuninsa, wanda duk ba shi ya cinye dukiyarsa kuma ba shi da shi to a zo gona ni ne mai biya. Da sauran ruwayoyi da yawa da za mu ga sun zo suna magana kan wannan al'amari mai muhimmanci matuƙar gaske. To sau da haka wasu malamai sun tafi akan wajabcin daman, ko da yake da yawan sun tafi akan wajabcin lamuni da ɗaukar nauyi na al'umma wacce take ba ta da yadda za ta yi, da kuma hanyar da warware mata hanyar tattalin arzikinta ko da ta hanyar samun mata da sana'a ne. Imam Ali wata rana ya wuce wani tsoho wanda yake tsohon nan ma kirista ne, yauwa, wanda yake ya tsufa sosai. Ya gan shi yana bara a kasuwa sai ce me wannan? Sai suka ce Amirul Muminin kirista ne. Sai ya ce kun sanya shi aiki sai da ya girma ya kasa ƙarfin sai tafi kuka hana shi, ku ciyar da shi daga baitul mal. Sai sanya mishi albashi daga baitul mal. Wato wannan kirista din sai zama yana da albashi daga baitul mal. Da wannan ba ƙaramin abu ne mai muhimmanci ba sosai idan mun duba abubuwan da suka gudana nan. Abu na biyu da kuma musulunci ya sanya shine daidaito a cikin al'umma. Me daidaito a cikin al'umma? Daidaito a cikin al'umma shine ba daidaita dukiyar mutane ba ta zamanto dukiyar su iri ɗaya, komai nasu iri ɗaya. Daidaito a cikin al'umma shine daidaita rayuwar mutane iri ɗaya, ba daidaita abin da suka mallaka bai zama iri ɗaya. Ya zamanto da wanda yake yana samun miliyan a kullum da wanda yake samun 1,000 a kullum suna rayuwa iri ɗaya. Bambancin su kawai ya zama shine wancan yana dukiya mai a hannu, wannan ba ita da a hannu, shine kawai. Amma ba ya zamanto wancan yana rayuwa mai tsada ba, wannan kuma yana cikin talauci da bakin yunwa da sauransu. Yauwa, musulunci ya yarda cewa akwai bambance-bambance tsakanin mutane, kuma sakamakon wannan bambance-bambancen ne amfani da su wajen motsa waɗanda suke da wancan ƙarfi domin su kasance masu taimako ga wancan ke ba su da ƙarfi. Ya sanya su su zamanto masu amfani, masu taimako, masu jin kai da sauransu. Yawa. So da haka yana ganin dole ne a samu daidaito tsakanin mutane guda biyu, don haka ya umarni da mayar da dukiyoyin wa'annan mutane hannun wa'ancan mutane domin samun wannan daidaito da ake nema. Kuma musulunci yana ganin cewa lallai da wannan ne za a iya samun yalwa ta mamaye dukkan al'umma baki ɗaya, kuma haka ne. Shi yasa musulunci bai yadda aka san mutane bai zuwa masu kuɗi da talakawa sam. Yana ƙoƙari ne gaba ɗaya mayar da su masu yalwa. Ba mu ce masu kuɗi ba, amma masu yalwa. Idan duk suka zama suna da yalwa, to da wannan ne sai zama ta bambancin mai kuɗi da talaka ba na nau'in rayuwa ba ne, amma a mallaka ne. Talaka misali ko da ba shi da mota, mai kuɗi yana da mota, misali ne wannan. Amma ya zama to abin da zai ci iri ɗaya, abin da za su sa iri ɗaya, abin da za su sha iri ɗaya, abin irin nau'in gidan da za su zauna iri ɗaya. Wancan yana da duk abin da yake buƙata na rayuwa, wannan ma yana duk abin da ake buƙata na rayuwa. Wannan shine muhimmi. Amma ba ya zama to wancan ba shi da shi ba, wannan yana da shi ba, haka ake nufi ba. Saboda haka musulunci bai da cewa wannan yana da shi wannan ba shi da shi, duka suna da shi, sai dai suna iya bambanta a cikin adadin abin da suka mallaka. Wannan wani abu ne daban. Ko da haya yake dai, amma ya zanto rayuwarsa zai iya rayuwa kamar yadda yake wancan multimillionaire zai yi, na abin da zai ci zai ci, abin da zai sa zai sa da sauransu. Saboda haka sai ƙoƙari ya karkasa dukiyoyi zuwa gida takwas, ya raba ya ba kowanne Kuma musulunci ya ɗau wani mataki domin samun tabbatar wannan daidaito na al'umma. Ta hanya na farko, ta hanyar sanya zakka, humusi da kwaɗaitarwa kan yin sadaka. Bayan zakka, humusi da suke wajibi, sannan kuma kwaɗaitarwa da yin sadaka da sauransu, domin a samu ɗauka ma hannun talaka a yau sama da shi. Ruwayar Ishaq dan Ammar da Imam Jafar bin Muhammad Albakir da sauransu, wannan tuna mana abin da yake faruwa kenan. Da kuma ruwayoyin da suka zo daga Imam Al-Kazim shi ma na cewa dole ne shugaba ya tabbatar da cewa idan zakka bata ma wadaci al'umma ba da humusi da sauransu, dole ya zamanto an yi baiwa har da kyauta. Wannan kyauta a nan tana koma wajibi, tunda nan za ta sanya talaka su koma cikin bara, cikin bakin ciki, cikin talauci. To dole zakka ta kasance ita ce za ta, dole sadaka, kyauta ta kasance za ta maye gurbin wannan har sai sun wadatu ta hanyar baitul mal ko kuma ta hanyar taimako na mutane. Shi sa a musulunci ya sanya abubuwa da yawa, daga ciki akwai fai'u, wato abin da aka tattara na daga musulmi da suka tattara lokacin yaƙi. Hatta da shi sai da musulunci ya sanya shi a cikin abubuwan da suke za a yi raba su a cikin al'ummar musulmi domin kawar da talauci akan gare su, cewa kai la yakuna dulatan bainal agida minkum da sauransu. To za mu ga musulunci ya zo da wannan, sannan kuma ya zo da abubuwan da suke bisa shari'arsa za su hana daidaito ya faru, kamar haramcin taskace dinari da azurfa da rashin ciyar da su, da sanya wajabcin wato zakka da sauransu, da sanya gado bayan rasuwa ga makusanta, da sanya haƙƙi na tattalin arziki da haɓaka tattalin arziki da kasuwanci da sauransu, wanda yake ganin a hanyoyi ne da aka hore wa mutane domin yin wannan, da mallaka musu dukiya ta da ya fito da ita Ubangiji ya yi ta. Duk wannan hanyoyi ne domin daidaita rayuwar mutane ta zamanta ta yi daidai, ko da kuwa ya kasance a adadin mallaka sun bambanta. Wannan a taƙaice kenan game da ra'ayin musulunci kan nauyin da ya hau kan gwamnati da abin da ya kamata domin yalwata mutane na daga lamuni na baki ɗaya da kuma daidaito na baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.